A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Usman Kabara, barkanmu da haɗuwa a wannan tasha ta Usman Kabara, wadda nake cewa ku biyo ni mu ga duniya ko kuma ku biyo ni mu sha kallo. Wannan bidiyon yau zan yi shi ne akan yanayin gidaje a Amurka. Na taɓa yin wani makamancin shi, amma wannan shi zan yi bayani sosai a kansa domin dogon bidiyo ne ba guntu ba. Akwai gidaje rukuni uku, akwai condominiums, wato condos, wanda gidaje ne rukuni na da yawa, na kila gida 10, 20, 30, 40, wani har 100, amma a gini guda ɗaya. Akwai kuma townhomes kamar irin wa'annan namu ɗin kenan, wato gidajen da suke wani a goye da jikin wani, kamar yanzu za ku ga cewa gashi nan tun daga gida na ɗaya, na biyu nawa, akwai na uku har zuwa gida na shida. Sannan kuma akwai abin da ake kira single family house. Wato single family homes shine wanda zaman mutum ɗaya ne a tsaye yake, standalone ne, ba wani a jikinsa. Sannan kuma wa'annan gidaje duka guda uku da na lissafa rukuninsu, wato condos da townhomes da kuma single family homes, duka suna da yanayi. Wato yanayin da suke da shi shine daidai ruwa daidai kurji. Akwai condos ɗin da an kira su luxury apartments ne, baka isa ka zauna ba sai kana da hali. Akwai kuma na yaku bayi. Haka kuma a townhomes akwai irin namu na yan kuci ku ba mu, sannan kuma akwai high taste wanda suke da dogayen bene, wanda ga hawa uku ne, huɗu a samansa, sannan yana da gareji da makamantansu. Sannan bayan wannan akwai kuma single family house da shi ma na karabiti, akwai kuma mai tsada. Ya danganta da area da kake da kuma inda ka ce za ka siyi gidan ko kuma kamfani ko kuma menene yanayin samun ka. A wayannan gidajen, kamar yadda muke faɗi, za ku gani ɗan gida ne ɗan kukuf. Gashi nan za ku ga gida ne mai size ɗinsa ƙarami, sannan wani yana jikin wani kamar yadda na ce. Sannan idan kuka zo a bayan kowanne yana tafiya, in muka je baya za ku ga cewa kowane gida da yake nan wurin yana da backyard, wato baya. Sannan bayansa shine wanda yake nuna cewa ina ne kowa iyakarsa ta tsaya. Idan kuka zo ta bayan gidajen za ku ga yadda yake nan, akwai ƙofar gilas ta baya, akwai ɗakin da ake ajiye irin janareto ko wani abu makamancin haka in kana da shi, ko abun shara, ko kuma a ce misali kamar akwai abin da ake kira heating system, wanda wannan ɗakin yana ƙunshe da heater gidanka da AC gidanka. Sannan gashi nan ko ina za ku ga akwai backyard. Sannan ga bayayyakin su yanda suke kamar yadda na ce, duka za ku ga haka. A biyo ni za a yi ta gani kowa da irin yadda gidansa yake. Gashi nan ko ina da fence, amma za ku ga cewa fence ɗin iyakarta kawai ta ɗan kare maka baya ne saboda yaran ka kar su taka inda bai kamata su taka ba. Za ku ga nan ma duk ga wasu gidajen nan ta gaba, kuma kowa yana da abin da zai iya yi. Shi yasa in ce to in muka zagayo ta baya za ku ga yadda abin yake. Gashi nan da tituna da kwalta, sannan kuma kowane gida za ku ga akwai motoci a gaban gida. To abin da ke faruwa shine kowa zai iya samun space ɗinsa na parking. Sannan wannan ta baya har da wurin irin in za su yi barbecue da sauransu ko in za su yi gashin nama. Idan muka je zan nuna muku akwai abin da ake cewa parking space, wato kowa an shata masa layi. Idan kuma motarka ta je ta shiga na wani, to sai dai ka zo ka gabata nan da safe, saboda baka isa ka shiga parking space ɗin wani ba. Wato ka shiga inda wani zai yi parking. Za ku ga gashi nan layukan inda ake yin su, gashi nan a ƙasa an zana su. Gashi nan za ku ga ɗaya kowanne yana da lambar gida a jiki. Kamar yanzu gidana lambarsa shine 5231, saboda haka sai aka zo a daidai inda mota ta take sai aka ce 31. Sannan space ɗina na biyu 31, gashi nan. Yauwa, da madam na gida za ku ga motar ta ajiye a nan, inda tana gida to motar tana nan. Sannan akwai inda aka ce visitors, gashi nan wurin visitors, gashi nan inda idan ka yi baƙo ya zo da mota sai ya sa ta a wurin. To haka waɗannan gidaje suke. Sannan kuma kamar yadda na ce rukuni rukuni ne, saboda haka gashi nan ina nuna muku ku gani sha tale-talen yadda gidajen suke. Muna da rukunin irin waɗannan gidaje yanzu na ga ana yin su kamar a su Abuja, ana yin su a su Lagos da makamantan irin waɗannan garuruwan da wasu ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Yana kawo sauƙin mallakar gidaje, domin kuwa ba kowa sai ya mallaki katafaren fili a gida ba. Gaba ɗaya wannan gidajen guda shida da aka yi inda na zagayo ɗin nan na dawo gaban gida, za ku ga cewa wani gidansa guda ɗaya kenan. Ko a nan ɗin ma haka ne hakan, amma kuma ina ga ƙarƙari shine za ku ga cewa akwai irin unguwannin da suke da irin wannan manya manyan wuraren da kana gani ka san ba wurinka ba ne in baka da kuɗi, yauwa. To amma wannan amfaninsa shine yana taimakawa wajen rage wahalhalun muhalli. Wannan ce ta sa na ce to Sannan akwai wani abu da na manta, akwai maganan security, wato tsaro, wanda kowanne da gidansa ya san cewa ga na kusa da shi yana nan, na kusa da shi yana nan, saboda zai wahala ka ga wani ya zo ya fasa gida. Sannan idan ban sani ba ko kun lura da wani abu ɗaya, za ku ga cewa a jikin gilasanmu za ku ga babu abin da ake cewa burglary, ba burglary. In kuka kula, gilasan ne kawai, idan aka ɗaga sai dai kawai ka shiga, shiga za ka yi. Duk wanda ka fasa a nan shiga za ka yi kai tsaye. Za ka ga ba burglar daga gilashin, sai kuma abin da ake cewa menene, net na sauro ko ragar gidan sauro. To duk dai gashi nan. To sannan kun ga nan ma, sannan haka a sama ma, duk in kuka kalli sama ɗin, gashi nan can sama, duk za ku ga babu burglary a kan shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da idan ina nan ina tunanin cewa bari in zo in fasa wannan wurin in shiga windon nan in yi sata ko wani abu makamancin haka, zan yi tunanin ƙila wani daga wancan gidan yana kallo na ta window. Wannan shine amfanin kusancin da gidajen suke da shi, wanda kuma shi kanshi kun ga kenan ya zama tsaro ne. Saboda haka kana nan kana fasa katangar wani ko windon wani, sai dai ka ga 'yan sanda kawai sun zagaye ka, saboda wani yana nan daga windonsa ya ganka, ya kira jami'an tsaro sun zo wurin. Wannan ce ta sa na ce zan nuna. To bayan mun ga waje, shin ban san ko zan samu damar nuna muku wasu gidajen na cikinsu ba, amma dai tunda ina da ɗan keji na, bari mu shiga mu ga, alhamdulillah, yaya wurin yake, mu kuma a ciki yaya tsarin yake. Ba zan nuna muku ɗakuna na ba, amma dai zan nuna muku tsarin yaya falo yake, ya kitchen yake, ya dining area yake, yaya saman tsarin ɗakuna suke a sama. Ba gidan mai kuɗi ba ne, gidan mai fafutuka ne. Nan shine kamar living room, shine kamar falo kenan da muke cewa ko akwai kafar bene inda zaka haye ka tafi sama. An jima kaɗan za mu iya zuwa sama ko da ba mu shiga ɗakuna ba, mu ga yadda tsarin ɗakuna suke a sama. Sannan nan shine kamar ɗakin vacuum inda za ku iya ajiye abun shara ko takalman yara ko makamantan haka. Sannan bayan wannan akwai in aka shigo nan, kamar yadda na ce, akwai kitchen ne a nan. Gashi nan akwai abin wanke-wanke, akwai abin girki, akwai abin ɗumame. Kuma duk gidan da ka kama, ko haya ne ko da siya kai irin wanda ake cewa mortgage, to shi ma da haka yake, akwai wa'innan abubuwa a ciki. Sannan kuma akwai banɗaki a nan shi ma. Sama kuma akwai ɗakuna kamar uku. Sannan duk gidan da ka je ka siya ko ka kama, to dole yana zuwa da fridge, gashi nan. Sai kuma bayan a cikin kitchen ɗin akwai dining area. Za ku ce to ina dining yake a nan? Shi ne wanda na maida ofishi na, gashi nan akwai green screen, akwai black screen, akwai ɗan office ɗina, akwai ɗan su acoustics ɗina, akwai ɗan teburi na. Saboda haka na ƙwace shi, Allah sarki. Duk abin da nake so in yi a nan zan iya yi daga nan kamar ina cikin studio ta kowa. Ga ɗan ofishi na nan, ɗan kwaf da ɗan teburi na. To idan muka tafi sama kuma za mu ga cewa a sama ga kafar benen zuwa sama nan. Sannan in kuka kalla, in ne haka da kyamara ta, za ku ga ga ƙofa can ta baya. Idan aka hau sama shine ɗakuna suke. Ɗakuna ne guda kamar uku. Nan ɗaki ɗaya, nan ma akwai ɗaki ɗaya. Sannan nan akwai kaman banɗaki ne shi ne na sama. Sannan nan akwai kaman abun wanki da abun busarwarsa. Kamar yadda na ce muku a ƙasa, duk inda ka kama to za ka ga akwai wannan. Ba zan nuna muku cikin ɗakunan ba. To idan ka gama sai mu sauko ƙasa. Gashi nan dai kuna gani yanda abun nan ɗin yake. In ka sauko kai tsaye kuma za ka iya ka yi waje ko ka yi ciki. Sannan idan ka fito baya akwai backyard, wanda shi wannan wurin yara, kamar misali wajen wasan yara ne nan, inda idan kuka kalla za ku ga su kekunan su musun nan duka birjik. Har ma ga wani can a sama, ga Mashhud. Hi. Yawo, wato Mashhud sun dawo makaranta, gashi nan ya gani ina recording. Sannan nan ɗaki ne da za a iya ajiye kayan wasan yara duka da irin su abun yanke ciyawa da makamantansu. Sannan akwai abin da ke ba ma gidan sanyi da zafi. Sannan backyard ɗin gashi nan, in ba za su yi wasa a nan ciki ba, to za su iya fitowa baya. Gashi nan sai su fito nan, ga wurin wasa nan, fili ne. Sannan za mu iya zagayowa mu dawo ta gaban gidan. Gashi nan muka koma ga maƙotata. Wannan gidan ita bata yi fence ba, ma'ana bata ga damar yi ba kenan. Sannan akwai duk gidajen za ku kowa yana da fence ɗin shi. Saboda akwai bambanci tsakanin wayannan da kuma abin da ake cewa irin gidajen da ake cewa irin su kamar condos haka, condominiums. Akwai single family house, akwai townhomes kamar yadda na ce. Sunana Usman Ahmad Kabara. Mu haɗa a wani bidiyon inda kuma za mu je mu ga wani rukunin yaya ɗaya gidan yake. Wannan su ne waɗanda gidajen da ake kira kamar irin na matsakaita ko.
Masu ƙaramin ƙarfi ko matsakaita irin mu, sai ka zo ka ɗan shiga nan, sai ka ɗan fake, ko kai saya ko kai haya, ya danganta, daidai ruwa daidai ƙurji. Kar a manta da subscribing da following da sharing. Sannan akwai membership, ku je ku danna, za ku gani a kan page ina na YouTube, za ku ga za ku iya cewa member. In kuka zama member, za ku zama ɗaya daga cikin masu tallafawa bidiyoyi na mu ɗauko dogaye kamar irin wayannan gari gari, duk inda ta kama za mu iya zuwa. Kobo 2 ko dala 2 ne da kobo 99 haka. Saboda haka a je a yi subscribing, a yi membership, a yi following duka inda ake bi. Sunana Usman Ahmad Kabara.